الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, wadda ma a wannan mako ta fara ne da kirana da kuma kiran ku da domin jin tsoron Allah shine ke warware dukkan matsaloli. Jin tsoron Allah da shine ake samun mafita. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. In kuka ji tsoron ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da ke saukar da albarka a gari shine jin tsoron Allah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksubun. Ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, mu kyautata ayyukanmu, sannan mu sani mu ringa tuna faɗin Allah ta'ala da yake cewa inna Allaha ma'al ladina taqaw, lalle Allah yana tare da waɗanda suke jin tsoron sa, walladina hum muhsinun, waɗanda kuma suka kasance suna kyautatawa. Ya ƴan uwa, wannan huɗuba za ta kai kawo akan wasu tambayoyi da suke cikin zukatan al'umma, tambayoyi da suke zukatan dukkan wani mai tunani da dukkan wani wanda yake tunanin al'amura sun taɓarɓare. Tambaya ta farko shine, wayya aka yi annan al'umma ta mu ta kai wannan matsayin, matsayi na rauni, matsayi na kaskanci, matsayi na wulakanci, bayan ita ce al'umman musulmi wacce ya kamata ta zama tana da izza, saboda duka izza ta Allah ce subhanahu wataala? Tambaya ta biyu, ya aka yi maƙiyanmu, ma'ana kafirai da Allah maɗauki sai nuna mu ne sama da su, su ne ya kamata ji tsoronmu, amma me yasa babu kwarjininmu a cikin zukatansu? Da haka duk abin da ake so a yi mana za a yi mana. Ba wani wanda yake jin tsoron wata al'umma ta musulmai. Duk abin da ake so a al'umma musulmi za a yi musu. To me yasa? Bayan Allah ya ce walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Allah ya ce buwaya da ƙarfi na Allah ne, buwaya na ƙarfi na manzon Allah ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sannan buwaya da ƙarfi na mu'minai ne. Amma ya aka muka dama cewa muka zama cewa maƙiyanmu ma ba sa shayin mu, alhali mu ya kamata su ji shayi, ba mu ya kamata mu ji tsoron su ba? Tambaya ta uku, me yasa jinin musulmi ya zama mai sauƙi, za a iya zubar da shi a duk lokacin da ake zubar da shi a duniya? Wannan in ka kalli Gaza za a gane cewa jinin musulmi yana da arha. Haka in ka kalli Zamfara, ka kalli Sokoto, ka kalli Kebbi, ka kalli Katsina, wannan yana ma jinin musulmi ba komai ba ne a cikin shi. To me yasa muka zama haka, bayan mu ya kamata mu zama nan muna da ɗaukaka, bayan mu ya kamata mu zama muna da tasiri, bayan mu ya kamata ya zama ana karɓan magana da gare mu, amma ya aka muka zama kaskantattu? A kashe wanda aka ga dama a faɗin duniya, a riƙe wanda aka ga dama, a ci mutuncin wanda aka ga dama. Ya ƴan uwa, wannan amsoshin wannan tambayar to yana cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Ahmad, al-Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, hadisin da Abu Dawud ya fitar da shi a cikin Sunan, wanda hadisi ne hasan, hadisi ne karɓaɓɓe a gurin malamai, daga Thauban. Thauban yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce yushiku an tada'a alaikumul umam. Malamai suka ce abin da ake nufi da tada'a shine al'ummomi za su kira ƴan uwansu a kanku, mana Yahudawa, Nasarawa, duk wani mummunar aƙida wanda ya tsani musulunci, to za su kira a kanku su haɗu don su cutar da ku. Manzala sallama sai siffanta ce kama tada'a al-aklatu ila qas'atiha, kamar yadda masu cin abinci suke kiran junansu zuwa ga shi kwanan abincin. A ce ga kwanan abinci, ga mutane guda 10 da za su zo su zagaye shi ne, kowa ya ringa tsakura. To abin da za a ringa yi al'ummar musulmi kenan. Wanda daga cikin sahabbai ya ce amin qillatin idan nahnu ya rasulullah? Wai wannan lokacin da zai zo a yi mana haka, dan suna ganin ba zai yi ba, a lokacin ba mu da yawa ne? Manzo Allah ya ce bal, ba haka ba ne, antum kathir, kuna da yawa, walakinnakum gutha'un ka gutha'is sayl. Suka ce abin da ake nufi da gutha, al-gutha shine idan ruwa ya to, kalli inda aka yi ruwan sama, in ya to ko ruwan kogi, duk yayin da ya ɗebo da duk wannan kumfar da zai taho da ita shine gutha. To ku din ba ku wuce kumfa ko yayin da yake akan ruwa ba, ba ku wuce wannan ba. Yace a daidai wannan lokacin Annabi sallama ya ce Wala yanzi'anna min suduri aduwwikum almahabata minkum. Allah zai zare wa makiyanku kwarjininku. Za ku zama ba ku da kwarjini a gurin, sun raina ku, suna ganin ku kaskantattu, suna ganin ku mutanen banza da bukai ba. Sannan wala yakzifanna Allahu fi qulubikum alwahn. A daidai wannan lokacin kuma Allah zai jefa wato rauni a cikin zukatanku. Ga ba a tsoron ku, ga kuma kun zama masu rauni, kaskantattu. Wannan yasa wani daga cikin sahabbai ya ce, tunda su sahabbai ba su san rauni ba, ya ce: "Wa mal wahnu ya Rasulullah? Menene rauni?" Manzo Allah ya ce rauni da ya same ku abu biyu ne: hubbud dunya wa karahiyatul maut. Shine san duniya da kuma tsoron mutuwa. Kowa zai iya yin abin da ya ga dama don ya samu kuɗi. Kowa manufarsa a rayuwa shine kuɗi. Akan kuɗi za a iya cutar da al'ummarsa, bai damu ba. Akan kuɗi zai iya yin komai. Idan kalli yaran da suke tare mutane su ƙwace musu waya, akan kuɗi ne. Dan su samu kuɗi zai su shaye-shayen da za su. Idan ka kalli su waɗannan da suke banditry da kidnapping, suna yi ne don su karɓi kuɗi ko a biya su kuɗi daga wani waje don ya zanto cewa sun samu abin da za su rayu da shi. Idan ka kalli wanda suke riƙe mukamanmu, za ga abin da ya sa Najeriya ba a samun tirjiya tsakanin shugaban ƙasa da tsakanin executive da judiciary da legislative. Abin da ya sa ba a samu shine kowa so yake samu duniya. Da haka za a biya ka. Ka'idar legislative, in na ce wannan ina nufin House of Reps da kuma Senate, yana daga cikin aikinsu shine yin budget. Iya daga cikin aikinsu shine check and balance, shine su duba su ga policy da gwamnati ta kawo ko doka da ta kawo, wannan zai cutar da mutanen su ko ba zai cutar da mutanen su ba. Kaga ba sa wannan. Kai, a cikin abin da za su yi akwai impeachment. Idan executive ba su abin da ya kamata ba, za su zo su bi processes na impeachment su cire shugaban kasa ko su cire gwamna. Amma ba sa yi, baka jin motsin su. Suna ina? Saboda kowa abin da yake so shine shugaban kasa ya bashi kuɗi, shi kuma ya ƙyale su su abin da suke so. Shi sa dukkan bala'in Najeriya an kalle shi, ba kan wanda yake koma sai kan talaka. Ya uwa, dan fa talaka ya fahimci me ake a Najeriya, section 58 na 99 na constitution ya bayar da damar in za a yi zaman majalisa za a yi da Hausa da Inyamuranci da Yarabanci dan 'yan Najeriya sai a abin nan, don a gane me ake tattaunawa. Amma yanzu abubuwa ne nawa ne aka yi assenting, talakawa ba sani ba. Duk dokar da shugaban ƙasa ya kawo, wallahi dole ko ku yadda ko kar ku yadda sai an zartar da ita. Saboda me? Duk 'yan majalisun kuɗi ne buƙatar su. Daga lokacin da ka sa kuɗi ya zama buƙatar ka, daga lokacin ka zama baka da manufa, ba abin da zaka iya rayuwa, ba abin da zaka yi, san duniya ne kawai. Kuma kuɗi iya na buƙata ɗan adam yana da shi, amma yana so a ce yana da gida a Ingila, iya da gida a Dubai, iya da gida a Saudiya, iya da gida a Misra, a ce duk wannan gidajensa ne, duk inda ya tashi ya je gidansa zai shiga. Amma ya manta cewa bayan ya mutu wani ɗan rami ne za a haƙa a sa shi a ciki. Nan gurin ba abin da zai fitar da shi sai hali, sai sallah. Ba abin da zai fitar da shi a ran dukiyar ba za ta yi amfani ba, connection ba zai amfani ba, duk wani abu da ke tunani ba zai amfani ba. Me zai amfani ka shine abin da kai a gidan daidai a gidan duniya. Amma talaka kuɗi yake nema, zai iya yin komai saboda kuɗi. Mai kuɗin ma kuɗi yake nema, mai mukami ma kuɗi yake nema, mai kaza ma kuɗi yake nema. Shi yasa za ga duk abin da za a kawo a Najeriyance sai ya wuce. Saboda me? Saboda hubbud duniya wa karahiyatul maut. Wasu kuma ba za su fito su faɗi gaskiya ba, ba za su fito su yaƙi ɓarna ba dan kar a kashe su, dan kar a kashe su. Saboda waɗannan shugabannin da kake gani, akan ka tsaya musu a gaba, wallahi za su iya kau da kai, za su iya kau da kai. Har yanzu ba ka tsaya kai tunani ba, duk malaman da aka kashe a Najeriya, me dalilin da yasa aka kashe su? Me dalilin da yasa aka kashe su? Amma ana nan yanzu ana kashe-kashe a gari daban-daban, ba inda ba a kashe-kashen nan. Amma al'ummar musulmi sun zauna sun yi shiru. Sai yau a kashe 50 a kore 70, yau a kashe 30 a kore 40, amma ba wanda ya damu. Duk wanda ya ga ya damu, shi aka kama ko ɗan uwansa aka kama. Mun kasa fito da yanayin da za mu tilasta gwamnati dole ne a ɗauki mataki.
Domin waɗannan mutanen tabbas ba su ƙarfin security Najeriya ba. Me yasa to ba za a yi magani ba? Me yasa ake samun wasu gwamnoni suna fitowa suna faɗa complain? Lokacin da aka yi harin Mantau, gwamnan Katsina sai da ya fito ya faɗa, ya ce awa 15 kafin a kai harin Mantau ya kira security ya gaya musu. Me yasa ba su je gurin ba? Ya kamata su explaining ga 'yan ƙasa su fahimci cewa ga dalilin da yasa ba mu je ba. Har aka kashe mutane 37, aka ɗebe 70 da wani abu aka tafi da su, sannan a ƙona gidaje, aka ƙona abinci. Ya kamata a san wannan. Gwamnan Zamfara sai da ya fito ya faɗa, ya ce yana ya sai kyamarorin da yana ganin ko ina, duk inda wani dan bandit zai shiga yana ganin sa. Amma in ya ba wa security umarni, sai su ce ba ba su umarni daga Abuja ba. To haka tambayar da 'yan Najeriya suka yi, su waye a Abuja nan? Su fito su bayani da suka bari ana kashe mutane. Manzo Allah sai salama ya ce a rushe duniya gaba ɗayanta har Ka'aba shi yafi sauƙi a gurin Allah da a kashe mumini ƙwaya ɗaya. Akan a kashe mumini ƙwaya ɗaya, gwanda a rushe duniya har Ka'aba. Amma muna kallo sai a kashe 30, a kashe 40, a kashe 20, ba wanda zai magana. Su kan talakawan babu ruwansu da yin magana, babu ruwansu. To da haka lalle iya daga cikin cutar da ta dame mu shine san duniya da kuma tsoron mutuwa. Ko mu da Allah madauki sarki ce mana: "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'un walakin la tash'urun." Allah ya ce duk wanda ya mutu a hanyar Allah, kar ka ce ya mutu, rayayye ne, rayayye ne, ku da ku sani ba. Kai wani gurin ma ya ce: "Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun." Kada ku yi tsammanin wanda ya mutu a hanyar Allah wai matacce ne. A'a, rayayye ne, yana gurin Allah yana ciyar da shi. Farihina bima atahumullahu min fadli, suna murna, suna jin daɗi da abin da Allah ya ba su na falalarsa. Suna ma gaya na baya cewa mu fa babu tsoro a gare mu, babu damuwa. Ya ƴan uwa, akwai waɗansu cutukan bayan hubbud duniya wa karahiyatul maut da suka taimaka muka tsinci kanmu a cikin wannan halin da muke ciki. Abu na farko shine raunin imani, raunin imanin mutane. Lalle ya kamata mu samu imani mai ƙwari wanda zai hada alaka tsakaninmu da Ubangiji, wanda za mu ringa jin cewa Ubangiji na tare da mu. Yanzu ka kalli imanin Annabi Musa lokacin da Fir'auna ya biyo shi zai kama shi. Mutanensa sun karaya, suka ce: "Inna lamudrakun, ga mu nan za a kama mu yanzu." Ya ce: "Kalla, inna ma'iya rabbi sayahdin." Yace ba haka ba ne, lalle Ubangijinmu yana tare da mu kuma zai tseratar da mu. Annabi Musa yana nuna wannan yaƙinin da wannan imanin. Allah ya ce: "Fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahra fanfalaqa fa kana kull firqin ka tawd al-azim." Aka ce da kogi, aka samu hanyar ruwa, ma'ana nan ya daskare, nan ya daskare, ga hanya suka dafi. Wasu daga cikin malamai suna ce mutum na ƙarshe daga cikin jama'ar Annabi Musa yana fita daga area ruwan, mutum na ƙarshe daga cikin jama'ar Fir'auna ya gama shigowa. Daga nan Allah ya ce ruwan ya zama ya dawo ruwa ya darkake Fir'auna. Shine Allah ya ce: "Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin." Fir'auna da ya ga zai halaka sai ya ce shi ma musulmi ne. Allah ya ce: "Al'ana, sai yanzu, faqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin," har zuwa ƙarshen aya. Mu samu kyakkyawan imani, aqidan mu ta zama aqida lafiyayya, alakan mu da Ubangiji ta zama alaka ce mai kyau, alaka ta imani, alaka ta bautata masa, alaka ta yadda da shi da dogara gare shi. Idan mun yi wannan, Allah zai taimaka mana. Amma al'umma ba ta cikin wannan halin yanzu. Da yawa al'ummar ta zama tana ma sanya wa Allah kishiya bar sani ba. Da yawa al'ummar ta zama ba ta da alaka ma da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga dan adam komai zai iya yi, baka da alaka da Ubangiji, a ce komai zaka iya yi a rayuwarka, baka san daidai ba, baka san ba daidai ba. Wannan shine halin da muka tsinci kanmu. Ya ƴan uwa, sharaɗin mu zama mu ne maɗaukaka shine zan cewa muna da imani lafiyayye tsakaninmu da Allah. Shi sa Allah ce: "Wala tahinu wala tahzanu," kada ku rauni, kada ku bakin ciki. "Wa antumul a'launa," ku ne madaukaka, amma da sharadin in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'mine ne ku. Sharadin Allah madaukin sarki ya mayar da ku mamaya a bayan ƙasa, ku ne masu jagoranci, ku ne masu cewa a yi abin da Allah yake so, shi kuke zartarwa. Sharadi shine ku zama kuna da imani, ba kwa shirka.
Shi sa Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Allah ya yi alƙawari ga wanda suka yi imani daga cikin ku kuma suka yi aiki na gari. La yastakhlifannahum fil ard. Allah zai mayar da su mamaya a bayan ƙasa. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda Allah ya mayar da waɗanda suka zo kafin su mamaya masu iko a bayan ƙasa. Walimakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma Allah zai tabbatar musu da wannan addinin da ya yarda musu ya zama shine madaukakin addini. Kuma Allah zai canja musu tsoron su zuwa ga aminci. Allah zai canja, in ji an yi lafiyan imani da aiki na gari, daga insecurity zuwa security, daga rashin abinci zuwa a samu abinci. Allah zai wannan, amma sharadin shine ya'buduna ni, shine su bautata mu, la yushrikuna bi shay'a, kada su ringa hada ni da wani abokin tarayya. Abu na gaba, kaucewa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ba wata hanya da zaka bi ka tsira sai hanyar da Annabi sallallahu alaihi ya bi, hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi ya bi. Abin da ya zo da shi shine daidai. Kai bai ishe ka tunani ba ka gane cewa hatta annabawa fa, idan Allah zai aiko su, zai yi alƙawari su cewa akwai annabin da zai zo ƙarshen zamani, za ku taimake shi, za ku yi imani da shi, sannan za ku bi shi. Da haka da wani annabi zai dawo yanzu, kamar Annabi Dawud ya dawo, ba da Zabura zai aiki ba, da Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi zai aiki. Da Annabi Musa zai dawo, ba da Attaura zai aiki ba. Da Annabi Isa zai dawo, ba da Injila zai aiki ba. Abin shiriyar manzala ta shafe tasu, na Annabi sallallahu za su bi. To kai ka tsinci kanka a cikin al'ummar manzala sallallahu, kuma ka ringa wargi da abin da manzala sallallahu ya zo ya tabbatar. Kaga wannan gaskiya wannan ba daidai ba ne. Da haka duk wanda yake so shiriya to yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum. Sai Allah ya ce wa in tuti'uhu tatadu. In dai kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kun shirya. Shi sa wani gurin ya ce wa man yuti'i Allah war rasul, wani gurin ya ce man yuti'ir rasul kai faqad ata Allah. Kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ka bi, Allah ka bi. Me yasa Allah Qur'ani wuri biyar in ya ce ati'u Allah sai ya maimaita kalmar ati'u? Dan Allah cewa manzo Allah yana da da'a mustaqilliya tasa. Shi yasa malamai suka ce in ka ce Allah kadai zaka bi, ba za ka bi Annabi sallallahu alaihi ba, to ka halaka. Sai dai ka hada biyu, ka bi Allah ka bi Annabi, dan zancen Allah da zancen Annabi sallallahu ba sa yin karo. Kana yin addinin gwaranci, sai ka zo kana yin abin da ba wanda zai fahimce ka, domin an san ba daidai kake yi ba. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da za mu ƙara akan wata cuta da ta jefa al'umma a cikin halin ƙasƙanci da wulaƙanci, ake musu abin da aka ga dama, to akwai yawan saɓaninmu, yawan ja'in jaɗinmu, yawan musun nan namu. Wane bai tare da wane, wane yana faɗa da wane, ƴan ƙungiya kaza suna faɗa da ƴan ƙungiya kaza. Kuma in ka ɗauko abin da gaba ɗaya ake faɗa a kansa, sai ga cewa ƙila ba asali ba ne daga cikin asalai, domin don ka saba daga asali daga cikin asalai, to a nan akwai matsala. Sai dai ɗaya zama musulmi, ɗaya zama kafiri. Amma za ga ba wani abu ne na asali a cikin asalai ba, amma sai ga a haka ake gaba da juna. Da bala'i zai faɗawa ne, da zan ji cewa ni bai faɗa min ba. Da bala'i zai faɗawa ne, ni ba ni ya shafa ba. Da zai faɗa min ko ba suwa ne ya shafa ba. To shi da Allah, addinin Allah, in dai addinin Allah za a yi, Allah a cikin Suratul Anfal sai ya ce wa atiullaha wa rasulahu, ku bi Allah ku manzansa, wala tanaza'u, kada ku yi ja'in ja, fatafshalu, sai ku watse, wa tadhhabu rihukum, kwarjininku da ƙarfinku sai ya bi iska. Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri da juna, inna Allah ma'as sabir. Wanda gurin ya ce wala takunu kalladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum adhabun azim. Kada ku zama kamar wanda suka rarraba, suka kekkece bayan ga hujja, ga Qur'ani, ga hadisi. Duk mutumin da yake da gaskiya, ga Qur'ani, ga hadisi, ga jawabin malamai. Da haka ake addini, ba wai da ra'ayi ba. Da wannan ake addini. Allah ya ce, Annabi ya ce, ga abin da malamai suka faɗa akan suka yi ƙarin bayanin da suka yi. Da wannan ake addini, ba wai da rigima ko tashin hankali ba. Duk wani abu da za ka kawo cikin addini, to sai a ce ma ina aya, ina hadisi, mai malamai suka ce. Shikenan, ba rigima, ba tashin hankali. Duk wanda ya ga ya zo yana rigima, babu dalili ne. Kuma wannan iya daga cikin abin da ya cutar da mu. Ya ƴan uwa, abu na ƙarshe da ya ja mana wannan ƙasƙancin Muka zama al'umma kaskantacciya, a kashe mu lokacin da aka ga dama, a zubar da jinin mu lokacin da aka ga dama, a karɓi kuɗin fansa a gurin mu, a wulaƙanta mu, a tozarta mu. Ya daga ciki yawan zunubai. Ba wai shi kaɓa ne, yana daga ciki yawan zunuban da al'umma suke yi. Domin Allah maɗaukin sarki a yaƙin Uhudu an yi nasara a wani lokaci akan musulmai, amma musulmai da suka ga an yi nasara a kansu sai suka ce, "Wannan daga ina yake? Ta yaya aka muka samu wannan tasgaro?" Aka ce, "Gaya musu ya ma'aikin Allah, daga gurin ku ne, ku ne kuka saba. Annabi ya ce ku yi kaza, kuka saba, shi sa wannan bala'in ne." Ashe sabawa tana jawo tsinci kai a cikin bala'i. Shi sa wani gurin Allah ya ce, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Duk abin da ya same ku na musiba, abin da hannunku yake aikata muku ne, dan ma Allah yana yafe da yawa. Ba nan Allah yana yafe da yawa ba, da bala'in da za mu shiga yafi wannan. Wani gurin ya ce, "Ma asabaka min hasanatin fa min Allah." In kaga abu mai kyau ya same ka, daga wajen Allah ne. Amma wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Mummunan abu kuma daga gare ka ne. Allah ya ce, "Wa arsalnaka lin-nasi rasulan wa kafa billahi shahida." Idan mu fahimci wannan hakikar, sai Allah ya ce mana, "Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna." Allah ya buga misalin wata alƙarya. Alƙaryar ta kasance a cikin aminci kuma ga nutsuwa. Bayan wannan, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin. Abincinta da arzikinta yana zo mata a yalwace ta ko'ina. Amma fa kafarat bi an'umillah. Sai suka kafirce wannan ni'ima ta Allah, sai saba ba Allah, suka yi shirka, suka ƙi bin Allah. Fa zaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasnaun. Wannan gari sai Allah ya ɗanɗana musu wato tufafi na yunwa, aka ringa yunwa a garin. Sannan ga tufafi na tsoro, insecurity. Kai ka ce da Najeriya ake, ba abinci ga insecurity, haka ake zaune. Ba ka da aminci ka zauna a ƙofar gidanka, ba ka da aminci ka bi titi kana tafiya. Za ka je Kwari ko za ka je Gwale ko za ka je wani guri, za ka iya gamuwa da yara 100, 200, 300, 400, su tare ka su ce ka ba su waya. Ba ka da aminci idan ka ɗauki hanyar Katsina ko Zamfara. Ba ka da aminci in za ka je Kebbi ko za ka je Kogi ko Niger. Ba ka da aminci. Ba ka da aminci a ko'ina. Kwanan nan ma aka faɗo wani magana da ya faru a Dukku da Darazo, mahaɗar Bauchi da Gombe. Ba ka da aminci ko ina, ba ka da aminci. Kai cikin gidanka za a iya hauro ma a ma ta'addanci, za a iya. To na daga ciki, ba wai shi kaɗai ba ne, shine saban da ake, ba saban da ba a yi. Duk wani laifi da ka sani Allah ya halakar da al'umma, al'umman nan tana yin shi. Ana luwaɗi al'umman nan, luwaɗi da maza da mata. Ana maɗigo a cikin al'umman nan. Ana cin riba a cikin wannan al'ummar. Ana cin mutuncin iyaye a cikin wannan al'ummar. Babu wani adadin laifi da za ka yi tunani wanda wannan al'ummar ba ta aikatawa. Kuma ce muna so mu ga daidai a gurin Allah, ta yaya? Ta yaya za mu ga daidai? Kowa bai yarda da talauci ba. Kowa sai ya sa riga iri kaza, sai ya hau mota iri kaza, ya sa gida iri kaza, ya yi kaza iri kaza. Kowa kai zauna. Maimakon kowa ya haƙuri akan yanayin da Allah ya ajiye shi, akan ka'idar nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhiza ba'dahum ba'dan sukhriya. Allah a cikin Qur'ani ya ba mu labarin Sabi'awa. Na karanta ayoyinsu. Abu na ƙarshe bayan hubbud duniya wa karahiyatul maut, abu na biyar ko na shida da shi ma cuta ce da ta ja mana wannan bala'i, shine watsi da jihadi. Dole ne al'umma ta zama tana yin jihadi har sai kalmar Allah ta zama ce madaukakiya. Amma ba ruwanmu da jihadi yanzu, jihadi kowane iri, kowa rayuwarsa yadda yake yadda ya ga dama. Kai addinin ma ba ma ganin mutuncinsa, balle har mu ce za mu yi jihadi a kansa. Domin iya daga cikin abin da ya kamata mu gani na mutuncin addinin nan shine malamai. Wannan fa al'umma ce da ba ta da makiya sai malaman da suke cikinta. Malaman da za su ce ma Allah ya ce, sai ma annabi ya ce, to su ne za ka ringa tafiya kana ƙwaƙulo sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Wannan ya haifar da ai watsi da ilimin da suke da shi, sai al'umma ta kama fagauniya. Kuma da yawa daga ciki za ka ga abin neman duniya ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud, hadisin da Abdullahi dan Umar ya rawaito wanda Albani ya inganta shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Idza tabaya'tum bil ina." In dai kuna yin cinikin ina, na daga cikin sifar ina da malamai suke faɗa, shine irin cinikin da ni yanzu ina buƙatar miliyan 9, zan yi buƙata da shi.
Maimakon ka bani aron miliyan 9, in na dawo ma da shi zan dawo ma da miliyan 9. A sai ka bani wani gida, sai in sai gidan miliyan 10. Kaga in na siya miliyan 10 ba kuɗi. To kai kuma sai ka dawo guri na, sai ka siya miliyan 9. Kai da ka siya min da gidan, gidanka ne ka siya min miliyan 10. Tunda kuɗi nake buƙata, kai kuma sai ka siya miliyan 9 a wajena. In na tashi zan dawo ma da kuɗin ka, nawa zan dawo ma? Shine miliyan 10. Kaga wannan wayo aka yi, a maimakon ya baka rancen kuɗi miliyan 9 ya ce ka dawo mai da miliyan 10, shi yasa aka yi wannan hanya. To in dai mutane za su ringa irin wannan cinikayyar, suna riko da jelar saniya. Me ake nufi riko da jelar saniya? Shine duk mutumin mana kun koma ga noma, ba ruwanku ga addini, neman kuɗi ta ƙarƙashin ƙasa. Domin wanda zai riƙe jelar saniya yana huɗa, ai saniyar tana gaba ne, shi yana baya. Kuka damu da noma, sana kuka damu da kiwo, sannan kuka damu da noma, wa raditum bizar'i, kuka damu da shuka da noman, neman dai duniya, wa taraktumul jihada, kuka daina jihadi da ƙoƙari a hanyar Allah, sai Allah ce sallallahu alaikum dhullan. To tabbas Allah zai dora muku ni kaskanci, kaskanci kuma la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila rabbikum, ila dinikum. Allah ba zai cire muku wannan kaskancin ba sai kun dawo zuwa ga addinin. Ba kuma nan ana ce ma a'a, kada kai kasuwanci ba, kada kai noma ba, kada kai addini, kai jihadi a hanyar addini dan daga wannan addinin. In kana neman wannan dan rayuwarka, to kuma zaka zo kai wannan dan addinin ya samu ɗaukaka, ya samu kima. Tambayar da zaka yi kanka, kai yanzu me kake yi na jihadi, na taimakon addini? Me kake yi kai a karan kanka? Annabin ya ce, ya ku mutane na, ku nemi gafarar Allah, ku tuba zuwa gare shi. In kun yi wannan, Allah zai sauka muku da ruwa daga sama, sannan zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin ku. Ga an ƙara mana ƙarfi akan ƙarfin mu, to ga maƙiyan mu ba za su mana abin nan ba. Amma dai mu sani cewa halin da muke ciki a yanzu hali ne da kaskanci ne abin da muke ji. A kama ka a matsayin musulmi, a matsayin fursuna, sai an ba da kuɗi. In an ga dama a kashe ka, a yau mata fyaɗe har a masallaci, a tare ku a mota, a cinna muku wuta, duka kuna cikin musulmi. Ina jin na ba ku labarin wata mata, a gaban 'ya'yanta aka kama ta. Wa'annan bandit ɗin suka kama ta, suka cire mata kaya, suka cire mata brassiere, a gaban 'ya'yanta baligai suka mata fyaɗe. Wannan ba kaskanci ba ne? Haka za mu zauna a kaskance, a wulaƙance, kowa yana tsoron mutuwa. To ko ka ji tsoron mutuwa ko kar ka ji tsoron mutuwa, Allah dole sai ka mutu. Dan Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, ya ce kullu man 'alaiha fan, ya ce kullu shay'in halikun illa wajha. Dole ne sai ka mutu. Wai wani ya ce wa man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab fal maut wahid. Duk wanda bai mutu ta hanyar yaƙi da takobi ko bindiga ko waye ba, ya ji tsoro ya ki yadda, to wata ran dai dole sai ya mutu. Saboda ita mutuwar nan ƙwaya ɗaya ce, amma dalilin mutuwa yana da yawa. In baka je filin daga dan ka samu addini da al'umma ka ɗaukaka ba, za ka yin hatsarin mota, gini na iya faɗo ma, ‘yan daba na iya haura ma gida suka shekara, za ka yi. Ka iya kwanciya bacci kawai ka mutu. Wani ya ce lil mautu fina sihamun ghairu qati'atin, man fatahu al yawma sahmun lam yafuthu gada. Mutuwa da ganta wani mashi ne da yake yawo a tsakaninmu, ya je ya cike wancan, ya cike wancan. Dan ka ga yau bai same ka ba, to gobe in ya taho gurin ka dole sai ya riske ka. Wani ya ce man lam yamut abtatan yamut harama, lil mauti ka'sun wal mar'u dha'iquha. Kai matashi, in ma baka mutu kana matashi ba, to zaka mutu in ka tsufa, domin ita wannan mutuwar wani kofi ne da ɗan adam dole sai ya ɗanɗana. Da haka ya zama dole, hatta shugabannin sojoji ya ce da mutane, ku nemi dabarun da za ku kare kanku. Kaga akwai abun, akwai matsala kenan. Kuma wallahi abin da ya kamata mu shine, duk shugaban da yake da damar da zai ba mu kariya bai ba mu ba, mu kayar da shi. Duk ɗan majalisar da ya kamata ya faɗa a kanmu bai ba, mu kayar da shi. Duk sanatan da ya kamata ya faɗa a kanmu don mu samu sauƙin rayuwa bai yi ba, to mu kayar da shi. Amma matsalar shine, ranar zaɓe na zuwa aka baka 2000, shikenan, 2000 fa, sai ga mutum ya karɓa ya je ya yi zaɓe, shi ma ya karɓi rabansa. To mu ji tsoron Allah mu gyara, mu ji tsoron Allah mu gyara. Yanzu irin wannan gaskiyar da ake faɗa, irin wannan bayanin da ake don mutane su fahimci yadda rayuwa take, Yanzu dabarar da ake so a yi shine a sa gwamnoni su yi doka a ƙasa, sai wanda suka ga dama shi zai wa'azi. Da haka duk wanda zai faɗa a saɓanin abin da suke so, to sai a sa shi a doka a ce bai cancanta ba. Wanda zai faɗa abin da suke so duk riɓewarsa kuma, to za a ce wannan ya cancanci ya zo ya wa'azi. Shi sa yanzu gwamnan ne ya fara cewa wai duk malamin da zai huɗu ba wai sai ya kai mai an bincika. To shi zai bincika ne? Ya yi larabci ne? Ya san Qur'ani ne? Ya san hadisi ne? Me yasa za a kai masa? Sannan kuma me yasa sai malaman addini na Musulunci? Me yasa malaman addinin Kiristanci su ba za su kawo a duba ba? Kaga daga nan ma discrimination ya fito. Ita kanta dokar ta saba section 42 na 1999 Constitution. Da haka wannan dokar is null and void. Sannan shi da yake tunanin zai wannan dokar, kar ya manta cewa akwai section 39 na freedom of expression, sannan akwai section 38 wanda yake magana akan freedom na addini da kuma propagating addini. Absolute right ne na ka zo kai propagating addinin ka. Restriction da ke ciki shine section 45, shine kar ka taba public safety, kar ka taba public morality, kar ka taba public health, sannan kar ka taba right of others. Wannan shine restriction da muke da shi a cikin constitution. Da haka dokar ma in yayi ta is null and void. Kuma wannan gwamnan ya sani ba a fada da addini a zauna lafiya. Wallahi idan ya ci gaba da wannan, bai janye wannan dokar ba, ina tabbatar muku da cewa Allah maɗaukin sarki sai ya mai wani abu. Allah ba zai taɓa barinsa ba. Ba yadda za a yi ka zo ka ce za ka hana addini, ka kasa hana 'yan daba, ka kasa hana 'yan kalare, ka kasa hana 'yan shaye-shaye da masu tallan ƙwaya a garinka, amma kai bala'inka da musibarka su ne malamai masu wa'azi, wanda bai kamata wannan malaman su yadda ba. Duk bala'in da za a yi ce bai isa ba. Waye shi? Shekara 4 ne, shekara 4 na zuwa ku kayar da shi. Wannan kaɗai ya isa. Wannan reni ne ga Musulunci, reni ne ga malamai, reni ne da wannan ba daidai ba ne. Kuma ya zama wajibi ya janye wannan doka. Amma bai janye ba, lauyoyi ya kamata su dragging sa zuwa kotu a wannan mai cewa wannan dokar da ya doka ce da daidai take da ka ɗauko takardar tsire ka rubuta wani abu a ciki ka ce shine daidai. Dokar banza ce dan ta saba constitution. Shi constitution a section 1 ya yi bayani cewa duk wata doka da ta contradicting any provision of the constitution, wannan dokar is null and void. Da haka wannan dokar ta saba section 38, ta saba section 39, ta saba section 42 saboda discrimination da yake ciki. Da haka wannan ba daidai ba ne. Dole ne a fito a gaya hukumomi gaskiya. Ba abin da suke daga kawai sace kuɗin mu, sai su ci mana mutunci, sai su wulaƙanta mu. Mutane duk sun zama barayi. Wannan ya saci biliyan kaza, wannan ya saci biliyan kaza. Duk rigimar da aka ji yanzu ana yi biliyan kaza ne. Mutum ba kuɗinsa ba, ba kuɗin babansa ba, ba kuɗin mahaifiyarsa ba, ba kuɗin gado ba, amma ya tattare ya mai da shi nasa ko ya jefa ku a cikin bala'i. Ya Allah, duk wanda ya zalunce mu, Allah mu ɗauki sarki ka ɗauki fansa a kansa. Ya Allah, duk wanda yana daga cikin wanda suka lalata wannan ƙasar, ya Allah, in mai tuba ne karɓi ka sa ya tuba, in ba mai tuba ba ne, Allah ka tozarta shi kamar yadda ya tozarta da mutanen Najeriya. Allah ka wulaƙanta shi kamar yadda ya wulaƙanta mutanen Najeriya. Duk wanda yake da damar da zai hana wannan banditry da kidnapping, ya ƙi ya hana don wata buƙata a cikin ransa, ya Ubangiji, haɗa shi da bala'in da wannan buƙatar ba za ta biya ba, ka haɗa shi da musiba da zai je yana neman ta kuma ko Allah ka ki taimaka masa. Allahumma izal islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin wa dammir adaka ada ad-din wa ami hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatina fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mulaha. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فاتقوا الله عباد الله، وأحسنوا واعلموا وتذكروا قوله سبحانه وتعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وهذه الخطبة أيها الإخوة تدور حول أسئلة تتردد في قلوب وصدور أمتنا وكل محب لدينه وأمته. لماذا وصلت أمتنا إلى هذا المستوى من الضعف والذل والهوان؟ لماذا لا يهابنا أعداؤنا ونحن كثيرون؟ ولماذا أصبحت دماء المسلمين أرخص الدماء، وهي في الحقيقة أزكاها وأطهرها وأعظمها حرمة عند الله سبحانه وتعالى؟ أيها الإخوة المستمعون، اعلموا أن جواب هذه الأسئلة ورد بوضوح في حديث الذي أخرجه أحمد وأبو داود بإسناد حسن إلى ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: قال صلى الله عليه وسلم: يوشك أن تداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. فقال قائل: ومن قلة إذا نحن يا رسول الله؟ قال: بل أنتم كثير يومئذ، ولكنكم غثاء كغثاء السيل، ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم، وليقذفن الله في قلوبكم الوهن. فقال قائل: وما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. أيها الإخوة المصلون، قد يعزز هذا المرض أمراض أخرى التي تصيب هذه الأمة، منها ضعف الإيمان والانحراف عن الاعتقاد الصحيح والإخلال بتوحيد الله الذي هو حق الله الأعظم على العباد. فشرط علو أهل الإسلام صحة الإيمان، ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وشرط الاستخلاف والتمكين مع صحة الإيمان هو التوحيد والسلامة من الشرك. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم، وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم، وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا، يعبدونني لا يشركون بي شيئا، ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. ومنها أيها الإخوة الانحراف عن طريق رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وسنته، ومنها التفرق والاختلاف والتنازع. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. وقال تعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. ومنها أيها الإخوة المعاصي. قال تعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وقال تعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. وقال تعالى: ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. وقال تعالى: لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل، ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. ومنها أيها الإخوة ترك الجهاد في سبيل الله. قال صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. أخرجه أحمد وأبو داود عن عبد الله بن عمر، وصححه الشيخ الألباني. بارك الله لي ولكم في هدي كتابه الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتب علينا يا ربنا إنك أنت التواب الرحيم.